Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Tech mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da bidiyo kan yadda za ka haɗa wato fake chat ko kuma ƙirƙirar account a WhatsApp na ƙarya, wanda za ka iya shirya message yanda ranka yake so. So kafin gabatar da shi tutorial ɗin, muna jan hankali, za mu koyar da wannan bidiyo ne ko kuma za mu koyar da wannan darasi ba don ka yaudari wani ba ko kuma ka yi wa wani ƙage ko wani abu makamancin haka. A'a, za mu koyar ne domin ilimi kuma domin mu fahimta, mu gane cewa akwai chatting da ake ƙirƙira na ƙarya, akwai kuma wanda yake zama na gaskiya. So kafin mu je kai tsaye, bari in nuna mana samfurin kalan yadda abubuwan suke. So daga nan akwai wannan hoto ne wanda na yi screenshot na wani chatting, wanda akasari kusan irin wannan chatting ɗin akan ƙirƙire su ne wanda aka yi bai ma sani ba ko kuma ba su sani ba. Kamar yadda muke gani daga sama, ban san me aka rubuta a status ɗin farko ba nan. So amma kamar nan ana roƙo ne cewa don girman Allah ka fitar daga wannan ƙungiya ko dai wani abu dai makamancin wannan. Za ka ga wani chatting ɗin bai yi making sense ba. Wato za ka ga za ka ji mamakin cewan mace tana irin wannan abubuwan ko wani abu makamancin haka. Musamman kamar nan text ɗinta na ƙarshe wanda take cewa "My Musa, farin cikin raina, please yanzu fa ka daina saka min data da 20 gig sai 5 gig." So kun ga wannan, duk da cewa ban san wanda aka turo wa abun ba, amma dai wannan ba abun ne wanda zai kama hankali ba, musamman wa mu samari wanda ƙarƙarin kai ma da za ka yi sub ɗin bai fi ka yi na 3 gig ko wani abu makamancin wannan ba. So period dai za mu yi bidiyo kan yadda ake haɗa irin wannan abubuwan. A misali, wannan na Queen Tima shi ma daban, ga wani ma na Zainab wanda shi ma za mu gani. Za ku ga chatting ɗin kaman yana ɗan wani abu na taɓa rai ko wani abu makamancin haka. So a taƙaice dai duk wayannan ni ban sani ba account ne na gaske ko kuma wani abu makamancin haka. So amma dai a cikin wannan tutorial za mu koya muku ko kuma za mu yi bidiyo kan yadda ake haɗa ire-iren wannan abun. Ta yanda za ka iya misali zuwa ka zaƙulo wani daga cikin abokananka ka shirya message. Misali, na shirya cewa mun yi magana da shi cewan ya mun alƙawarin zai bani kuɗi ko wani abu makamancin haka wanda shi bai ma san da zancen ba. Amma ni kuma zan iya shiryawa ta yanda na nuna mashi zai gamsu. So kai tsaye kafin mu je ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna sanar da wanda ba su yi subscribing na channel ɗin Arewa Tech ba. Fatan za su yi subscribing na channel ɗin Arewa Tech, sannan ga wanda ya kasance suna da sha'awan a tallata channel ɗinsu ko kuma a haɗa musu logo ko invitation card na kati ko kuma invitation card na bidiyo ko intro na farkon bidiyo ko logo ko banner da dukkan wasu abubuwa da suka yi da alaƙa da design ko kuma editing na bidiyo ko kuma ƙirƙirar channel. Duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Tech a Facebook ko kuma sukan iya kiran wannan number waya wanda take daga gefe, za mu ganta. So bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So da farko bari in nuna mana daga nan wajen akwai wannan application da na buɗe. So bayan na buɗe shi zai kawo ni waje kamar yadda nake gani a nan. So ƙasan nan wannan abu na alaman wanda in mun taɓa zai ba mu damar da za mu yi selecting na contact ko wani abu makamancin wannan. So yanzu za mu yi selecting, zan iya selecting na contact, zan kuma iya ƙirƙirar group. Misali, in akwai wani group na family ɗinmu ko wani abu, so zan iya zuwa na ƙirƙira, zan tsara dukkan chatting ɗin da na ga dama. Misali in ce wane wane ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, duk zan iya tsara wannan abun. So zai ɗan ja lokaci. Abin da ya fi yanzu za mu yi selecting na contact. Ga contact a nan wajen. Na yi selecting contact. Daga nan zan yi searching na sunan wanda nake so in sa. Misali, bari in nemo sunan wani ko kuma bari in ɗau number wani. Bari na yi searching sunan wani. So wannan shine wanda na yi searching ɗinsa, wannan Ibrahim. So zan yi selecting ɗinsa. Na yi selecting ya buɗe mun nan wajen. So daga saman nan zan zo in taɓa wannan dash guda uku.
Idan na taɓa wannan dash guda ukun, a nan akwai edit, zan taɓa editing. So in na taɓa editing, daga nan akwai delete conversation, akwai edit contact, akwai change wallpaper. So zan taɓa edit contact. Idan na taɓa edit contact, zai bani damar da zan canja dukkan, zan kwafo dukkan wasu abubuwa. Ko da yake babu buƙatar ma sai na yi wannan abun tunda ba profile ɗin zan nuna mushi ba. Kawai abun da zan yi shine zan sa hoton shi na wanda yake a profile wanda na ɗauko na yi saving. So na sa shi kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zan yi selecting abun da nake so. Zan iya sa last seen ɗin shi, zan iya sa yana online, zan iya sa yana typing. So duk abun da na ga dama. Bari in ga, ko da ke bari na sa yana typing. So bayan na gama sa yana typing, zan yi saving. To idan na yi saving na zo nan wajen, zan gan shi yana typing kamar yadda yake a nan wajen. So zan iya shirya message tsakanin ni da shi ko da ya sani ko bai sani ba. Misali, a ƙaddara cewan a wancan normal WhatsApp ɗinmu mun yi magana da shi, na ce mushi salam, muka ɗan yi magana dai haka. So zan iya duba ƙarshen maganar da muka yi sai in copy irin ta. Misali, zan zo daga nan zan yi taɓa wannan dash guda ukun, akwai real mode, zan cire shi. Saboda haka, misali a wancan maganar da muka da shi na ce masa ya gida, to yanzu shi kuma zai ce mun lafiya lau. So in na gama typing ɗin, a nan akwai abubuwa guda biyu wanda muke gani wanda na yi circle ɗin nan nasu. Idan na taɓa wannan, wanda shine yake indicating cewa shine ya turo mun text. So ya ce mun lafiya lau. So ni kuma zan iya cewa ya su mama. So in na taɓa wannan, shi yake indicating na tura masa. Gashi presently har ya riga da ya gani. So misali, zan iya zuwa zan yi mashi recording. Wane wane kaza da kaza waye waye, zan tura mashi, zan yi duk maganganun da nake so kamar yadda nake haka. Zan tura mashi haka. Ok, sorry, ban tura ba ashe. Bayan na gama, hello, hello, ya gida, ya waye. So bayan ka gama, problem ɗin shine baran samu damar da zan tura ba saboda recording ɗin da nake ɗauka. Tunda ina ɗaukar recording ba zai bani damar da zan tura mashi ba. Idan na ce zan yi hakan, recording ɗin zai katse. Saboda haka zan bar shi. Amma normally, misali bari in gwada, ina jin zai iya. Ya Ibrahim, ya gida? Sorry, bari yi ba. Baran samu damar da zan yi recording ba, amma za ku iya yi. Ko da ni ma yanzu in na katse recording ɗin da nake na screen recording, zan iya tura mashi recording. So wannan kenan. Baya ga haka zan iya sending na hoto. Misali zan iya tura mashi hoton wata budurwa in ce ai shine ya tura muku wani abu makamancin haka. Barin misali zan tura mashi wannan. Ok, na samu problem wajen turawan, ya kamata a ce na yi selecting shi ne ba ni ba. Bari in sake. So daga nan save full, zan taɓa friend. Na taɓa friend shine ke indicating cewan Ibrahim shine ya turo mun ba ni na tura masa ba. So haka zan tsara dukkan abubuwan da nake so wanda na ga dama. Wanda misali kamar yadda na nuna a cikin hoton nan, za ku ga cewan kamar wata ne take requesting cewan saurayinta ya tura mata kuɗi ne ko me, ko kuma yana tura mata 30 gigabyte ko 20 gigabyte per month, yanzu ya dawo na wannan. So kamar yadda muka bi wannan, ban sani ba gaskiya, amma akasari majority ana iya amfani da wannan application ka shirya wani chatting. Abun ma ya fi tasiri tsakanin 'yan mata da samari. Don na sani a cikin abokanan mu akwai wanda ya taɓa yi ya je nuna budurwarsa wai cewan akwai wata budurwar shi wanda take turo mashi a chatting kullum sai ta tura mashi waya. Yana nuna mata da ita kuma abin yana ɗan bata mamaki. To ita da ta ga tana ta jawo mashi rai kuma gashi 'yan mata suna wannan. So dole dai daga ƙarshe ta haƙura ganin cewan za ta iya losing ɗin shi. So kusan daga cikin irin abubuwan da ake da wannan application ɗin kenan. So daga ƙarshe dai a nan za mu dakata. Kasancewan in mun ce za mu faɗaɗa abin zai ja bidiyon yayi tsayi sosai. Amma wannan application zai iya baka damar kai abubuwa da yawa wanda ba mu ambace su ba. Kusan wannan application zai iya baka damar da za ka canja abubuwan da baka tsammani, musamman fa wato akwai status.
Ni baran iya taƙaita abun ba gaskiya. Yana da muhimmanci chatting, status da ƙira da komai duk za ka iya saitawa ta cikin application ɗin. Ko da yake, sorry, ban gabatar da shi application ɗin ba. Yadda za a je a samu wannan application shine za mu je Play Store na wayar mu. Play Store. Za mu je Play Store na wayar mu. Bari ya buɗe sai mu typing na sunan shi. Shi application ɗin, sorry, bari na. Sunan shi, sorry, ya aka yi na shigo nan. An buɗe Play Store kamar yadda yake a nan. Za mu je wajen searching, za mu rubuta fake, sorry, fake conversation. Sorry, conversation. So za mu rubuta fake conversation, za mu yi searching. Akwai ire-irensu da yawa, amma wanda ni na yi aiki da shi shine wannan. Wannan fake chat maker ɗin nan kamar yadda yake a nan wajen. Za mu ga cewan shi ɗin yana da installers. Bari duba installer ɗin nashi. Yana da installers wajen miliyan 10. So wannan dai shine application ɗin da muka yi aiki da shi ko kuma muka nuna yadda ake fake chat da shi. Za ku ɗauko shi, bayan kun ɗauko shi yayin buɗe shi za ku ga yana ta tambayan ku allow, allow. So za ku ba shi dama domin ya yi yarin na cikin wayanku ta yadda zai ba da dama da za ku haɗa wayannan chatting ɗin. So wannan shine application ɗin, kuma kasancewar lokaci ya tafi za mu dakata a nan wajen. Idan akwai abin da ba fahimta ba zai iya tambayan mu a shafinmu na Arewa Tech a Facebook ko kuma wajen comment. So za kuma mu sa link na shi wannan application ɗin a, sorry, link ɗin application ɗin a wajen comment na wannan bidiyon. So za ku iya ɗauko shi ta hanyar bin wannan link ɗin da muka sa a wajen comment ɗin. So anan za mu dakata, kada a manta a kasance da Arewa Tech a kowane lokaci. Don akwai abin da ba fahimta ba za a iya tambayan mu. A yayi subscribing na channel ɗinmu da kuma taɓa ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa a makamantan wannan. Sai mu haɗu a wani tutorial insha Allah.